Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Rasha ta ce sojojinta sun ƙwace ikon wani gari mai mahimmanci a Pokrovsk da ke gabashin Ukraine, ko da yake ba tabbatar da hancin hakan ba. Amurka ta ce za a gudanar da bincike akan zarge-zargen cewa ana karkatar da harajin da aka tattara daga Minnesota zuwa ga hannun mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab da ke Somaliya. A Najeriya, ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ya ajiye mukaminsa. Hakan kuma na zuwa ne a yayin da ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ta lashe takobin magance matsalar tsaro a yankunanta.
Za mu haɗa kuɗi kuma za mu haɗa kanmu da hankalinmu da kuma tunaninmu domin mu yi kara wa juna, mu samu mu gaya za mu yi dabaru da za mu yi gamayya, mu yi hukuma wadda za ta kula da tsaron nan a kowane mataki.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar Transparency International ce ta nuna matuƙar damuwa akan haɗarin da ke tattare da yin watsi da badakalar da MDN Gate ta bankaɗo ta cin hanci da rashawa da aka yi a ƙasar, wadda aka shafa tsawon shekaru ana cece kuce a kanta.
An ɗauki kuɗaɗen, an ba da kuɗaɗen ga waɗansu kamfanoni, an ba su kwangila, amma ba su kawo kaya ba. Yanzu tun da Allah ya sa ƙasar mu ta shiga sabuwar tahiya, to ya kamata a tunatar da al'umma da akwai wannan haraka da ba a ida ba. A bincika wanda ya kamata ya mayar da kuɗin ƙasa ya mayar da.
To za kuma ku ji cewa an soma samun jayayya a jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya dangane da wanda zai tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe na 2027. To amma kafin nan bari na soma da labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Rasha ta ce sojojinta sun ƙwace ikon wani gari mai mahimmanci a Pokrovsk da ke gabashin Ukraine, ko da yake ba a tabbatar da hancin hakan ba. Ma'aikatar tsaron Rasha ta wallafa wani bidiyo wanda ya nuna dakarunta sun daga tutarsa tsakiyar wani dandali da ke Pokrovsk. A watan da ya gabata na Ukraine ta ƙara tura sojoji yankin domin daƙile har-haren Rashan, kuma sannan har yanzu Ukraine din bata amince cewa Rashan ta ƙwace ikon yankin ba. Sanarwar Rashan dai ta zo ne a yammacin ranar da za a yi wata ganawa a Moscow tsakanin shugaba Putin da kuma wakilin Donald Trump na musamman Steve Witkoff. Fadar gwamnatin Amurka ta kare sakataren harkokin tsaron ƙasar Pete Hegseth akan zarge-zargen cewa a watan Satumba da ya gabata ya ba sojojin ƙasa umarnin su kashe duk wanda suka gani a cikin jirgin ruwa mallakar Venezuela da ake zargi na safarar miyagun ƙwayoyi ne. Rotani sa mutu Mr. Hegseth na bayar da umarni a karo na biyu akan akai hari kan mutanen da suka rage da ma sassan jirgin. Wasu daga cikin 'yan siyasa a ƙasar ta Amurka sun bayyana cewa wannan matakin ya ƙunshi laifukan yaƙi.
The White House said that Mr. Hegseth authorized the command.
Wakilin BBC ce fadar gwamnatin Amurka ta ce Mr. Hegseth ya yi amfani da shawarar da babban kwamandan rundunar da ke aiki a yankin na Karibe ya bashi na alalata ire-iren jiragen. Gwamnatin Amurka dai ta hakikance cewa shugaban Venezuela Nicolas Maduro jagora ne a harkar safarar miyagun ƙwayoyi. Akwai rahotannin da ke cewa an samu rashe-rashe da kuma raunuka a lardin Sumatra da ke arewacin Indonesia yayin da mutanen da suka tsira daga mummunan ambaliyar ruwa ke ƙoƙarin neman ɗauki.
Evacuation efforts are still underway.
Wakilar BBC ta ce har yanzu fa ba a fara kwashe mutane daga inda ambaliyar ta lalata ba. Kuma muna ganin yadda jami'an ceto ke fuskantar ƙalubale saboda ƙoƙarin kaiwa ga waɗanda ambaliyar ta rutsa da su. Har yanzu tallafin gwamnati bai kai ga wasu yankuna ba inda ake cewa an samu matsalar sace-sace da kuma ɓallar shaguna. To da dai ƙungiyoyin agaji suka yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a ci gaba da samun waɗanda za su rasa ransu ba wai saboda ambaliyar ba, sai dan yunwar da ta addabe su da kuma rashin yi musu magani akan raunin da suka samu. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren Baitin Malam Amurka ya ce za a gudanar da bincike akan zarge-zargen cewa akwai yiwuwar ana karkatar da harajin da aka tattara daga Minnesota zuwa ga hannun mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab da ke Somalia. Scott Bessent ya sanar da hakan ne kwanaki bayan shugaba Trump ya kira Minnesota a matsayin dandalin da ake tafka almundahana a ƙarƙashin mulkin gwamna Tim Walz na jam'iyyar Democrats. Akwai dai 'yan majalisar dokoki da dama daga jam'iyyar Republican da suka riƙa yada wasu rahotannin da ba a tabbatar da hancinsu ba da ke cewa ƙungiyar Al-Shabab na amfana da irin almundahanar da ake tafkawa a Minnesota. Cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a ranar Lahadi, Mr. Walz ya ce ko shakka babu masu aikata laifi na son jiharsa, to amma fa ana hukunta su idan har aka samu mutum da ya aikata wani laifi. Shugaban Hong Kong John Lee ya ce an samu matsala sosai a aikin ginin babbar masana'antar ƙasar a yayin da yake sanar da gudanar da cikakken bincike akan gobarar da ta tashi a makon da ya wuce wadda ta yi sanadin mutuwar mutane fiye da 150.
Mr. Lee ya ce yana da matukar mahimmanci a gano gaskiyar abin da ya haddasa gobarar wadda ta kona wasu dogayen gine-gine biyu. Akwai dai zarge-zargen da ake yadawa cewa gobarar ta faru ne sakamakon kayayyakin gine-ginen da ke iya rura wutar, wanda a lokacin da ake amfani da su ne a yayin ginin da ake na babbar masana'antar wutar ta tashi sai kuma ta watsu zuwa gine-ginen da suka ƙone. Tuni dai aka kama wasu mutum 14 inda ake zargin 13 daga cikinsu da aikata kisa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, Rasha ta ce dakarunta sun ƙwace birnin Pokrovsk da ke gabashin Ukraine da ya kasance wajen kayayyakin yaƙin sojin ƙasar. A watan da gabata Ukraine ta aike da ƙarin dakarunta birnin, ciki har da wata runduna ta musamman, a wani yunkuri na daƙile hare-haren Rasha. Karotan Khalifa Shehu Dokaji.
Wani mai magana da yawun Kremlin ya ce ɗaya daga cikin kwamandojin Rasha ya sanar da Putin ƙwace birnin a ranar Lahadi. Birnin na Pokrovsk ya kasance wajen ajiyar kayayyakin sojin Ukraine a yankin Donetsk, ya kuma kasance wajen da Rasha ta matsa kaiwa hari don ganin ta ƙwace shi tsawon watanni. Sai dai duk da ƙoƙarin Ukraine na aikewa da ƙarin dakaru, ɗaruruwan sojojin Rasha ne suka yi nasarar ƙwace birnin, sai dai har yanzu Ukraine bata sanar da rasa wani ɓangare na ƙasar tata ba. Sai dai ƙwace wannan birni nata ya sa Ukraine ke ci gaba da fuskantar matsin lamba yayin da ake ci gaba da tattaunawa ta fuskar diflomasiya domin ganin an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Nan gaba a yau Talata ne dai ake sa ran wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff zai gana da shugaba Putin a Moscow. Sai dai ganawar tasu na zuwa ne bayan sanar da karɓe birnin gabanin tattaunawar tasu. Amurka dai na son ganin an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine. Sai dai shugabannin Turai na son ganin an samar da kwakwaran tabbacin tsaro a Ukraine, inda ko a jiya Litinin sai da shugaban Faransa ya yi kira ga Trump da lalle ya tabbatar tare da jaddada hakan a cikin yarjejeniyar zaman lafiyar.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ya sauka daga mukaminsa yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro. A wata sanarwa da mai bawa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya ce wato ya fitar da ita a ranar Litinin da daddare, ya ce Badaru ya sanar da ajiye aikin nasa ne a takardar da ya aika wa shugaba Bola Tinubu. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
Sanarwar ta mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ta ce ministan ya sanar da yin murabus ɗin ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban ƙasar a jiya Litinin. Sanarwar ta ce murabus ɗin ministan ya soma aiki ne nan take, kuma ya yi hakan ne bisa dalilai na rashin lafiya. Ta ce kuma shugaban na Najeriya ya amince da ajiye aikin ministan tare da gode masa kan hidimar da ya yi wa ƙasa. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ƙara da cewa mai yiwuwa kuma shugaban ya sanar da majalisar dattawan ƙasar wanda zai maye gurbin Badaru nan gaba a makon nan. Daga ƙarshe sanarwar ta ce murabus ɗin ministan na zuwa ne yayin da shugaba Tinubu ya ayyana halin ta ɓaci a fannin tsaro a ƙasa baki ɗaya, da za a yi wa al'ummar ƙasar ƙarin bayani game da abin da hakan ke nufi nan gaba. An naɗa Muhammad Badaru mai shekaru 63 a zaman ministan tsaron ƙasar ne shekaru 2 da 'yan watanni da suka wuce, da zimmar tunkarar matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta a lokacin. Sai dai a tsawon lokacin da Badaru ya kwashe yana jagorancin ma'aikatar tsaron, an ci gaba da samun hare-hare na mayaƙan Boko Haram da ƙungiyoyin 'yan fashin daji da kuma rikice-rikicin manoma da makiyaya da suka yi sanadin salwantar ɗaruruwan rayuka. Murabus ɗin nasa dai na zuwa ne yayin da shugaban ƙasar ke tsakiyar matsin lamba daga gwamnatin Amurka ta ya ɗauki mataki kan waɗannan ƙungiyoyin 'yan bindiga da ta ce suna yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To dangane da matsalar tsaro a Najeriya, ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ta ce za ta kafa wata gidauniya da kowace jiha za ta bayar da naira biliyan 1 a kowane wata da nufin amfani da kuɗaɗen wajen shawo kan ƙalubalen tsaron da ake fama da shi a shiyar. Kazalika ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da lasisin masu haƙar ma'adinai a ƙasar har na tsawon watanni 6 don sake tantance su a ƙoƙarin da ake yi don magance matsalolin tsaron da suka addabi yankin. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe shine shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin ƙasar. Ya yi wa abokin aikin Yusuf Tijjani ƙarin bayani, inda ya fara da bayyana masa dalilan da suke janyo ƙaruwar taɓarɓarewar al'amuran tsaro a yankin a baya-bayan nan.
In ka duba dalilan da ya sa rashin tsaron ya ta'azzara yanzu matsaloli suka daɗu.
Za ka ga cewa akwai talauci da yawa, akwai rigingimu na zamantakewa, sannan kuma akwai rashin aiwata doka ko kiyaye doka, wanda duk sun taru sun haɗu shine a yanzu kusan abun ya ta'azzara ya lalace.
Kamar waɗanne shawarwari kuka taron naku ya cimma kan wannan batu na tsaron?
Na farko, mun lura da cewa kusancinmu ya sa shiga da fita ba wahala, sannan in wani ya laifi a wata jiha zai iya tsallakawa shiga wata. So ya gwada buƙatar sai mun haɗu mun haɗa kai. Duk abin da nake yi, gwamnonin Bauchi da Taraba da Adamawa da Yobe da Borno sun ɗau mataki kamar irinsa. Ba inda za ka gudu ka tsira. In kuma ka tafi, za mu zaƙulo ka mu nemo ka domin mu ɗau matakin ladabtar da kai. To kaga in mun haɗa kuɗi, muka sayi kayan aiki, muka nemi sahalewa na gwamnati ta tarayya wadda yake ita aikinta ne. To don haka shi yasa muka yi shawarar mu gaya za mu yi dabaru da za mu yi gamayya, mu yi hukuma wadda za ta kula da tsaron nan, a kuma mun yi gidauniya na kuɗi wanda za mu yi karo-karo kowane wata. Yanzu mun sa kafin mu ɗauki matakan da za a tabbatar da hukumar 'yan sanda, ita ma an ba mu dama jihohi su kafa 'yan sanda nasu na kansu. Kuma za mu haɗa kanmu da hankalinmu da kuma tunaninmu domin mu yi kara wa juna, mu samu hanya guda muke bi, kuma muna da abun da za mu sarrafa domin mu samu biyan buƙata cikin ikon Allah.
Anya kana ganin hakan mai yiwuwa ne, musamman ma kai da kanka kai batun rashin haɗin kan nan a tsakanin ku gwamnoni?
Haɗin kan ma ya wajaba a kanmu, ai mun ga uwar bari, kowa yanzu yana ji a jikinsa. A kwanakin nan misali, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kogi, jihar Kano da jihar har ma jihar Jigawa da duk ba san wannan ba, abun yana matsowa. To dole fa mu tashi a tsaye. Saboda haka haɗin kan ya zama wajibi, ya zama dole. Kuma haɗin kai ai ba gwara kai ba ne, fahimtar juna ne. Za mu haɗa kai in Allah da dan mu yi abin da ya kamata.
Akwai batun da aka yi cewa kun buƙaci gwamnatin tarayya ta dakatar da lasisin masu haƙar ma'adinai, musamman ma kasancewar shi wannan haƙar ma'adinan na ta'azzara batun tsaron nan. Wasu za su ga kamar ba a samar da aikin yi yake ba, ko kuwa a ce kuma ta'azzara batun tsaro.
Haƙƙin ma'adanai in ya kawo mana taɓarɓarewar zamantakewa saboda babu tsaro, muka rasa kwanciyar hankali, ai ya zama aikin banza. Ai buƙatar mu shine ma'adanan nan su amfane mu. Amma yanzu ana tafe sakaka, mutum zai zo daga ko'ina, baka san waye shi ba, baka san me yake ba. A gwamnatin tarayya kuma daga an kai musu takarda ko kuma nan an kawo dagaci ko jauro ya je ya sa hannu, sun aza cewa da sanin hukuma, shikenan aka je aka ba wa mai tonon ma'adanai lasin. To wannan shine damuwar mu. Muka ga in ba an samu dalilin da zai sa a tantance a fitar da na gaskiya da gurbin ba, kuma mu ɗau matakai na mu kare wannan ba, daga muhallinmu zuwa tsaronmu zuwa zamantakewarmu, duka ba mu da tabbacin cewa ba da ƙara lalacewa da su ba. Saboda haka dole ne sai an ɗau mataki. Kuma dai dama amfanin aiki da ilimi shine ka yi hankali domin ka gudanar da abunka cikin fahimta da basira.
Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya kenan. To idan an jima shirinmu na hantsi za ku ji cewa rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa da ke Najeriya ta ce ta ceto wasu 'yan asalin ƙasar Mali da Cote d'Ivoire guda 38 da suka ƙunshi maza da mata da aka yi safarar su daga Mali. To sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsin. To yanzu kuma sai batun siyasa a Najeriya, inda aka soma samun jayayya a jam'iyyar ADC dangane da wanda zai tsaya mata takarar shugaban kasa a zaɓen da ke tafe na 2027. Bayanai dai na cewa lamarin ya yi kamari ne bayan shigar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar cikin jam'iyyar. Wasu rahotanni sun ce tun har ya soma shawarar zaɓar wanda zai masa takarar mataimakin shugaban kasa a zaɓen. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wasu majiyoyi da na zanta da su sun shaida min cewa Atikun na tunanin ɗaukar walau tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ko kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi a matsayin mataimaki. Wannan ta sa Rotimi Amaechin ya fito fili ya yi watsi da duk wani tayi na mataimaki, yana mai jaddada cewa labudda kujerar shugaban ƙasar yake nema. Tuni wasu masana siyasa suka soma tofa albarkacin bakin su game da wannan kasuwar buƙata da ta buɗe a jam'iyyar ta ADC. Farfesa Abubakar Kari malami ne a tsangar nazarin siyasa na Jami'ar Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya.
To, abu ne dama wanda muka yi hasashen zai faru kusan tun ranar da Atiku Abubakar ya ce ya bar jam'iyyar PDP. Gani ake babban aniyarsa shine ya sami wata laima ko kuma wata makama ta yin takara. To kuma ya yi hakan saboda yanzu dai ya zama cikakken ɗan jam'iyyar ADC. To saboda haka dole ne Atiku ya tunanin cewa da wa zai tsaya takara. To kuma kamar yadda ake takara a Najeriya, idan ɗan takara ya fito daga arewa, to mataimakinsa zai fito daga sashen kudu. To kuma su waɗannan mutane biyu da ake danganta su da shi, kusan za a ce su ne zurata a cikin 'ya'yan jam'iyyar ADC daga kudancin Najeriya. Inda kawai za a samu matsalar shine cewa su ma waɗannan mutane biyu fa suna ganin cewa sun yi ƙwari, ba na tsammani za su yi koda za su da za su miƙa wuya nan take. Su ne fatun ta 'yan adawa, kuma muddin ba su samu nasarar kintsa kansu ba, to shi kenan hanya shararriya ta buɗe ma jam'iyyar APC da kuma shugaba Bola Tinubu kenan.
To sai dai a cewar Dr. Yakubu Haruna Jayi, shugaban sashen nazarin harkokin siyasa na jami'ar jihar Kaduna, babu illa idan kowanensu ya nuna buƙatarsa.
A siyasa wannan ba haramun ba ne, ko ita ma jam'iyya mai mulki a baya lokacin da Tinubu zai zo da yawa sun nuna suna sha'awar takara. Ita ma jam'iyyar PDP sanda suka tsaye da Atiku a wancan karan, da yawa sun fito sun nuna suna son takara, amma a ƙarshe da aka zo wasu sun janye sun bar ma waɗannan da suka tsaye da matsayin takara. Bai yiwuwa ita ma wannan ɗin an fara nuna siyasa ce, wannan lokaci ya yi wasu za su janye su bar ma wani, ko kuma wanda ya ci ɗin kuma a primary election shine zai takara. Shi a mai ci ɗin ba kai tsaye ya amsa ba, sai ya gwada wato karɓuwan shi da jam'iyya da kuma karɓuwan shi ga mutane da magoya bayan siyasa su. A lokacin za su kalli meye zai fi masu mafita 'yan ƙasa su nuna.
Yayin da ake tsaka da wannan, a nata ɓangare jam'iyyar ta ADC ta Nana ta aniyarta ta yi wa kowa adalci cikin masu neman takarar shugaban ƙasar. Faisal Kabir na ɗaya daga cikin masu magana da yawunta.
Mataki na farko shine ba a tara masu neman takarar nan a ce su fidda ɗan takara tsakanin su yi sulhu, wato consensus kenan. Idan kuma ba hakan ba ta yiwu ba, mu ce to shi ke tafi filin daga, wanda aka ba wa nasara kowa bai haɗe goya mishi baya. Mutanen nan sun amince a junansu cewa duk wanda ya ci primary election za su taru su goya mishi baya.
Da haka mu yanzu a jam'iyyar mu ba wata matsala ko guda ɗaya. Ko wannan abin da suke gani na masu neman takara, idan lokaci yayi ba su ya mamaki.
Bayan da wannan lamari ya soma fitowa fili, wani babban ƙalubale da masana ke hango jam'iyyar ta ADC shine na haɗa kan 'ya'yanta domin tafiya tare, musamman bayan zaɓar wanda zai mata takara. Abinda ake cewa idan har ba a samu ba a jam'iyyar, hakan na iya zama ƙalubale ga fatanta na gaba na neman samun nasara a babban zaɓe mai zuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a garin Bilbis da ke karamar hukumar Tsafe a jihar Zamfara da ke Najeriya, haka lokacin yake a makaranta jamhuriyar Nijar. 6 saura minti 16 ke na agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji cewar gwamnatin Najeriya ta gabatar da tayin karin albashin da ya kai kashi 40 cikin 100 ga malaman jami'o'i ƙarƙashin ƙungiyar ASUU. To madalla. A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da muhawara akan yadda aka shafa tsawon lokaci ba tare da yanke hukunci ba akan badakalar nan ta MDN Gate da ta bankaɗo badakalar cin hanci da rashawa a ƙasar. Cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar ANCL, wadda wani ɓangare ce ta ƙungiyar Transparency International, ta nuna matuƙar damuwa kan haɗarin da ke tattare da yin wasarere da badakalar da aka shafa tsawon shekaru wato 5 ana cece kuce a kanta. Rahoton Cima'ila Isufu.
Sanarwar dai ta ƙungiyar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa reshen Transparency International a Niger ta bayyana damuwarta kan yiwuwar turbaɗe wannan badakala da ake kira da MDN Gate da ta ce yau kimanin shekara 5 kenan da aka tafka wannan ta'asa, amma har yanzu ba wani hukunci da aka yi kan waɗanda ake zargi da hannu a wannan badakala, duk da sakamakon rahoton binciken da aka gudanar a shekarar 2020 ya nuna yadda aka gudanar da cin hanci da rashawa a cikin kwangilolin makamai, kamar yadda Kabiru Bubakar, mamba a ƙungiyar ta Transparency, yake cewa.
An ɗauki kuɗaɗen, an ba da kuɗaɗen ga waɗansu kamfanoni, an ba su kwangila, amma ba su kawo kaya ba. Sai aka hiddo takarda ta ƙarya ta cewa an hiddo kaya. Yanzu tun da Allah ya sa ƙasar mu ta shiga sabuwar tahiya ta refondation da ake sa ran cewa tahiya ce ta yin adalci ga 'yan ƙasa, yin shari'a ga 'yan ƙasa, yaƙi da cin hanci, sai mutu to ya kamata a tunatar da al'umma wanda ya kamata ya mayar da kuɗin ƙasa ya mayar da, wanda ya kamata kuma a mishi hukunci a mishi hukunci. Muna yaƙi da 'yan ta'adda kuma soja mu suna buƙatun kayan aiki. Kenan bai kamata ba a ce kuɗaɗen da ake ba da don sai musu kayan aiki Waɗansu 'yan tsirarun mutane sun yi babakere da su kuma ba a yi komi ba.
Kabiru Bubakar ya kuma ƙara da cewa shekara 5 'yan ƙasa na jira, amma shiru, ba wani abin da ya biyo baya, tare da kira ga hukumar mulkin soji da su yi abin da ya dace kan wannan batu.
Sa muka aza muka ga alamu kamar ana so a yi rufa-rufa da shi, kamar mutane sun yi baki guda sama wannan harka. Har yanzu dai ba a biya ma al'umma ba alhakinsu da aka batar da cikin wannan badakala. Shi yasa muka tunatar da al'umma da kuma wance da wannan abu akwai shi nan, kuma ya kamata a ce an gyara. Kiran da muke yi shine a yi shari'a kamar yadda ya kamata, ba 'yan Nijar alhakinsu, shari'a ta gudana kamar yadda ya kamata, a bar shari'a ta gudana kamar yadda ta kamata sama wannan badakala. Soja kuma a ci gaba da ba su abin da ya kamata a ba su don yaƙi da wannan tashin hankali da muke cikin shi.
Sai dai a cewar Abdulmumin Usman, tsohon dan majalisar dokoki a gwamnatin da ta shuɗe, cewa yake koma dai menene, sojojin da ke mulkin ƙasar yanzu kuɗi suke so, kuma za su zaƙulo su a duk inda suke.
Abin da dai ake kowa sani na yau, wannan hukumomin suna neman kuɗi, suna buƙatar kuɗi, kuma inda duk kuɗi suke na kyautata zaton sun sani. Don haka ni buƙatar da ita wannan ƙungiyar ta gabatar ta cewa a yi bincike a aiwatar da hukunci shi nake goyon baya. Sauran maganganu da wannan duka ai su sun san abin da suke so.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da ƙungiyar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ta Nijar ke fitar da irin wannan sanarwa kan batutuwa daban-daban da suka jibanci shugabanci a ƙasar da take hannunka mai sanda ko kuma yantar da abubuwan da ke wakana.
Da Cima'ila Isufu. To idan muka sake koma Najeriya, rahotanni na cewa gwamnatin ƙasar ta gabatar da tayin ƙarin albashin da ya kai kashi 40 cikin 100 ga malaman jami'o'i ƙarƙashin ƙungiyar su ta ASU. Wannan sabon tayin na zuwa ne yayin da wa'adin da ƙungiyar ta ASU ta ba gwamnatin na biya mata wasu bukatunta ya wuce, har ma ake fargabar yiwuwar sake komawar su yajin aiki. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine shugaban ƙungiyar ASU shiyar jihar Kano. Ya yi wa Ahmad Kaba Idris ƙarin bayani.
Gwamnati ta ƙaro ta yi akan abin da take tunanin za ta ba da a kai. Tun lokacin da muke tattauna da gwamnati, abin da muke magana da su shine a wannan lokaci ya kamata a ce sun aiwatar da tsarin albashi wanda muka cimma lokacin marigayi Nimi Briggs, wanda ya jagoranci tattaunawa da muka yi da su.
Kamar ku nawa kuka gabatar mata?
Ai dama can tun da muka zauna, abin da muka yi magana shine mafi kankanci da muke tunani shine su aiwatar da wancan yarjejeniya ta kwamitin shi Nimi Briggs a kai.
To shi kamar na Nimi Briggs ɗin, kamar nawa ne kuka gabatar, sannan su kuma da ta nawa suka zo?
Shi wannan scale ne wanda yake sai an riga an yadda, gwamnati ta yadda da shi, sannan mu ma kanmu za mu iya fitowa mu faɗi cewa ga abin da ya kunsa a kai. Ita tsarin tattaunawa koyaushe abin da ake shine za ka zo da abin da kake buƙata, ita ma gwamnati za ta zo da nata buƙatar. Daga ƙarshe dole a duba abin da ya kamata a kuma tsaya akan wani matsaya a kai. Ba dole ba ne kowa ya samu abin da yake buƙata a kowane lokaci.
Za ku iya amincewa kenan?
Za mu iya amincewa kamar yadda na gaya maka, saboda dama koyaushe abin da muke magana a kai shine gwamnati ta zo ta yi abin da ya kamata. Mu ma 'yan ƙasa ne kuma muna kishin ƙasa, so akwai abubuwan da idan aka yi su na kyautatawa da mutuntawa, to dole kai ma ka zauna ka duba ka ga cewa ka yi abin da ya kamata a kai.
Baya ga albashi, akwai wasu abubuwan ne da kuke so a ƙara cimmawa?
Yanzu in banda magana albashi, duk waɗannan sauran abubuwan da muke son a cimma mun samu matsaya tare da gwamnati a kai, da suka shafi samar da kuɗaɗe da za a tafiyar da jami'o'i, da abubuwan da suka shafi dokoki da suke kawo matsala wajen tafiyar da jami'o'i, da kuma abubuwan da suka shafi 'yancin gashin kai na jami'o'i, wato university autonomy, da kuma sauran ƙananan abubuwa waɗanda suke su ba na albashi ba ne amma kuma sun shafi abubuwan walwala na ma'aikatan jami'a. Dukkaninsu mun sami matsaya a kai. Dama abin da ya rage shine wannan ɓangare na abin da ya shafi albashi na wata-wata a kai.
Kamar zuwa yaushe ake tunanin cimma wannan yarjejeniya a fito da ita fili?
To mu dai a fatan mu ba ma fatan a ce za a wuce sati 2 ba a gama wannan tattaunawa a ce an sa hannu a kan wannan yarjejeniya, sannan kuma a fito da ita fili ma kowa ya ga me ta kunsa a kai ba. Tunda a yanzu dai muna ganin an samu matsaya a kan sauran abubuwa, shi ma wannan ɓangaren albashin an sami matsaya da muke ganin cewa a yanzu mun karɓa. Fatanmu shine ita ma gwamnati za ta yi abin da ya kamata.
Farfesa Abdulkadir Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar ASUU shiyar Kano. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC na sanar da ku cewa a ranar 11 ga watan Disamba za mu gabatar da bikin Hikayata domin karrama gwaraza da suka yi zarra a gasar ta bana.
Bikin na bana ya zo daidai da cika shekara 10 da soma wannan gasa.
A wannan rana za a ba da lambar yabo da kyautar kuɗi ga wadda ta zo ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Sannan kuma za mu yi waiwaye kan nasarorin gasar a waɗannan shekaru.
Akwai manyan baƙi da za su gabatar da ƙasidu, sannan za a tafka muhawara kan abubuwan da suka shafi gina rayuwar mata a fannin rubuce-rubuce.
Wannan ƙasaitaccen biki zai gudana ne a birnin Abuja da ke Najeriya. Da fatan za ku kasance da mu a shafukanmu na sada zumunta domin ganin yadda bikin zai gudana.
To sai mu ce Allah ya kai mu na lokaci da rai da lafiya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni, amma a taƙaice.
A daren yau Talata za a ci gaba da wasan mako na 14 a gasar Premier League da za a yi karawa uku. Birma da Everton, Fulham da Manchester City da wanda Newcastle United za ta karɓa kuncin Tottenham a St James' Park. Kungiyar da Thomas Frank ke jan ragama tana ta sha biya teburin Premier wadda ba ta nasara ba a wasa huɗu baya. Ita kuwa ƙungiyar St James' Park sai a ranar Asabar ta ci wasan farko a waje a bana, wadda ta je ta dura 4-1 a gidan Everton a wato sabon filin na Hill Dickinson. Har yanzu Manchester City ba ta fayyace ranar da Rodri zai koma buga mata ta maula ba. Dan ƙwallon tawagar Spaniya wanda ya doguwar jinya a bara sakamakon raunin gwiwa ya yi wa City wasa ɗaya kakan nan, sannan da yin daƙiƙa 60 daga karawa 10 da ƙungiyar ita ta a baya-bayan nan. Mai shekara 29 ba zai fafata da City ta je gidan Fulham ba a Premier League a yau Talata. Mason Mount ya buƙaci 'yan ƙwallon Manchester United su ci gaba.